Sanata Sa'id Ahmad Alƙali da Honorable Minister of Transportation, ina baka shawara akan ka kai ziyara ƙasar China da ƙasar Japan domin zamanantar da harkokin jirgin ƙasa a Najeriya. Ina wannan magana ne bisa waƙi'ar da ta faru ranar Talata a kan jirgin da ke zirga-zirga tsakanin Abuja da Kaduna, inda ya sauka daga kan layinsa kamar yadda za ku gani.
God, thank you. I was even in the last coach. I didn't know what was happening. I was in the last coach close to the engine.
Okay. We this our coach.
Can you imagine?
Make it climb.
So mai girma minista, Allah ne fa kiyaye ba a samu asarar rayuka ba, domin wannan jirgi lokacin da wannan haɗari ya faru yana ɗauke da mutane sama da 600. Kuma ma an daina yayin irin wannan jirgin yanzu. Wannan jirgin sai dai kawai a scrap, a bawa 'yan gongon kawai su ci rabansu. Ga irin jirgin da ake yayi yanzu. Irin waɗannan jirage ake yayi, gashi nan, gashi nan kana ganin wato irin waɗannan jirage su ne ake yayi yanzu a ƙasar Japan, a ƙasar China da sauran ƙasashe. Duniya ta riga ta ci gaba, kuma Najeriya tana da kuɗin da za ta yi, sai dai kawai Allah ya samu dace. Kuma ana jinjina wa shi, wato shi MD na railway, shi Kayode Opeifa, ya fito ya admitting, ya ce lalle da a ɗauke shi responsible, lalle yana da sauƙin kai saboda ya fi shi wanda ya gabata, shi Fidet Okhiria. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muke da shi a har yanzu suspect ɗinmu ne, don mun yi inviting ɗin shi, ya zo post CID, har ya yi statement ɗin da ya bige da bawa 'yan sanda cin hanci da rashawa. Har yanzu muna da criminal complaint against him akan negligence of duty da karkatar da kuɗaɗe da sai da filaye na railway a nan birnin Lagos. Akwai gurare da ya siyar ba bisa ka'ida ba. Kuma zan tuna maka, mai girma minista, ga letter da na gabatar maka ranar 15 ga watan Julai ne maka tuni bisa wannan takarda da shi tsohon minista na transportation Rotimi Amaechi ya rubuto min bisa harkar kasuwanci tsakanin kamfanina da wato Ministry of Transportation, which is still pending. So zan yi amfani da wannan damammaki, insha Allahu zan taimaka Ministry of Transportation da shawarwari da official alaka da nake da ita da ƙasar China through Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Justice Abuja, domin a zamanantar da harkar jirgin ƙasa a Najeriya. Ga irin jiragen da muke magana a kansu gaba ɗaya, irin waɗannan jirage, wannan jiragen da ya faɗi an daina yayin su, scrap ne, an ma daina yayin su. Kuma arzikin da yake Najeriya baya ƙasar China, baya ƙasar Japan, baya ƙasar Dubai. Ina gaya muku, Najeriya ƙasa ce mai tarin arziki, sai dai kawai Allah ya sa mu dace. So don haka na baka shawara, lalle ka kai wannan ziyara domin zamanantar da harkokin jirgin ƙasa a Najeriya. Muna fatan kuma Allah ya kiyaye gaba irin wannan faruwar wannan haɗari. Amin summa amin. Mutuwar wannan matashi da ake kira Habu ɗan Damusa, ɗan jihar Kaduna, wa'azi ne, izina ce ga matasa waɗanda suke shiga harkar rashin mutunci ta rashin ji, ƙwacen waya da harkar daba. Tun da ya mutu ɗin nan nake ta ganin comment, 99% na comment ɗin da ake a kansa Allah wade ake, munna ake da mutuwarsa. So lallai Malam Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah.